To, saduku da ƙoƙari abokan aiki, Baby Nice ke tare da ku Asma'u Kano, Kano da kanta. Eh, gashi dai mun zauna, Allah ya kawo ni. Na ƙara dai dawowa ɗan hajiya. Kamar yadda na gaya maka cewa zan dawo. To na dawo, Allah ya yarda. Za kuma mu ɗora.
To
Mu ne maka barka da sauka.
Barka ka dai, Hajiya Asma'u, Allah ya riko da hannaye. Hajiya Asma'u, kina ƙoƙari fa.
To, na gode ɗan hajiya.
Eh, Allah ya taimaka, Allah ya dafa.
Amin.
Allah ya sa wannan ciwo na ya zama waraka ga wasu.
Amin amin.
Eh, ni kuma Allah ka ƙara warkar da ni.
To.
Eh, yanzu za mu tsora daga inda ka tsaya insha Allah.
Mun tsaya.
Na'am.
Inda ka ce ta fara bibiyar ina da ina kake zuwa.
Na'am.
Ta samu manya-manyan mata.
Yes, da wasu garza-garzan kati ba.
To, sun haɗu Kwalabo aka yi kenan.
An yi haka. An yi kwalabo, an yi wannan cike da suna, an yi maja. To da suka yi maja suka fara nema na.
To.
To muna zaune sai abokina ya ce shi fa ya hango tsohuwar matana da wasu garza-garzan kati. Kuma ba makawa kira na waya, ba makawa nan unguwar suka yi, kuma kowanne ransa ɓaci. Wallahi inda hanya ka nemi hanya. Kar a zo su yi maka tsinkin arziki a unguwa da darajar ka da kima ka da kowa na ganin mutuncinka.
Unguwa.
A'a, ba gaddama, yana tattara ina ina. Sai na bar gurin. Na samu guri na je na ɓuya.
To.
Inda suka zo suka tambaya da Allah ina ina. Ce ga a shago nan nake kwana. Aka kwankwasa gida, matar gida ta fito, da Allah ina wani? Ce eh wallahi tun safe dai ya fita, ba mu san kuma ina yi ba.
Ta sani haɗin baki ne ko kuma dai?
Bata sani ba.
Ba ta dai ganka ba ɗin baka nan ɗin.
Sai suka ce da Allah yaushe yake dawowa.
To.
Sai suka ce, ta ce to ai shi ba da garantin ma kwana a nan gidan. Zai iya kwana a nan kuma zai iya kwana a Darmana kuma zai iya tafiya can gidansu ya kwana. Ya danganta dai yanayin aiki ne, ba inda baya zuwa aiki, amma ni ba zan ce muku ga yau zai zo ko gobe zai zo ba. Sai suka ce a taƙaice dai baya da tabbacin zai iya zuwa ko yau ko gobe. Ta ce sai dai kawai an gan shi. To iya abin da ta sani kuma shi ta gaya musu gaskiya ne.
To, ita matar.
Eh, dan yanayin aiki na in ya fi kusanci da can gida gida zan tafi jin kwana.
Na gane.
In kuma ya fi kusanci da can Darmana zan je Darmana in kwana. So don haka a taƙaice sai suka tafi kamfani. Ina zuwa gateman ɗin da yake na bakin kamfani.
Eh, mai tsayawa.
Eh, sai yake cewa yanzu yanzu nan kuka yi saɓani. Wasu mata sun zo da wasu mutane gardawa haka dai, yan manya-manya sun zo.
To.
Sun zo suna neman ka. Sai na zuciyata ta yi sanyi, ce alhamdulillah. To kin ga an fara bibiya ta gurin aiki na kenan. To anan sai hankali na fara tashi. Sai ne maza sai na kira Sharaɗa. Na ce Alhaji, ya ce na ce da Allah idan za ka ga wasu kattun mata sun zo da tsohuwar mata na, duk tan ka riga ka san kes ɗinmu da ita. Dan Allah dan Annabi duk yadda za a yi ka ce na daɗe rabona da gurin nan, bana zuwa. Bana zuwa kwata-kwata.
To, ka ce a faɗa
Eh, na ce dan Allah na san za ta nemi kwatance kuma an kwatanta mata. Tunda akwai yan unguwa wanda sun san shagon mu, ina kwatanta musu kai gyara. Sai ce an gama. Alhaji yana gyara kawai ya ji an yi sallama, ya ɗauka gyara masa kawo. Ya ce ya musu tambaya irin ta renin wayo saboda ya san ni ma zuwa aka raina mun hankali.
To.
Sai ce gyara kuka kawo, ina kayan gyaran? Sai suka ce su ba gyara suka kawo, da Allah suna neman ɗan hajiya. Sai ɗan hajiya, eh. To gyara kuka kawo mishi ko kuma ya aka yi? Suka ce a ba gyara shi muke son gani. Ya ce to a in sako kuɗi kuka kawo ku kawo a bashi mana. In kuma wani bayani ne ku kawo sai a gaya mishi. Da ni da shi ai duk ɗaya ne. Ai duk wanda ya ga ɗan hajiya ya gani, wanda ya gani ya ga ɗan hajiya.
Ya ce.
Sai suka ce a wannan bayanin ba wanda za mu gaya maka bane, kawai dai ko da ya zo da Allah ma kaka gaya mishi mun zo, in ya so za mu dawo gobe. Ya ce tun daga nan ya san neman da ake ba na arziki bane.
Tun da an aje nan aje can.
Sai ya ce to ai Yawa, ya ce ai yanzu ɗan hajiya ya kwana biyu bai zo nan ba.
Ko ina an karaɗe.
Ni wayan ma ba ma yi da shi. Ba lalle bane ma in kun da ku same shi. To wannan ba ta yi ba. Suka bar gurin suka tafi. A duk lokacin ba inda suka yi nasara, ai Allah ba zai bari a
Duk a cikin waɗannan guraren ba inda suka yi katarin gana da kai. Kuma yaron nan har yanzu yana wannan gidan.
Zan baki labarin yadda abin ya kasance.
To, ina jin ka.
Bi na a hankali in kina son labari.
A'a, A'a, na ai masu sauraro ma sun shaida.
Ni gidan labari ne. Yawwa, in dai labari ne, To kin haɗu da zamanki.
Ni kuma gidan nemo shi ne. To, mu je.
Insha Allah zan kosar da ke labari na gaskiya kuma na wanda aka yi ba wai ƙirƙira aka yi ba.
Na.
Abu ne wanda ya faru da ni in life.
Ta.
In haka ba ni da shakka ko kokwanto a cikin wannan labarin. Ba na tunanin duk mutumin da zai kalubalance ne kalubalance ni dan a kaina abin ya faru. Yawwa. So don haka da ta nema ta nema ta nema bata samu ba. Ni kuma sai na kira gida. Babanmu sai yake gaya min fa matarka bata zo.
Gidan ta ƙara koma?
A'a, tun wannan zuwan da ta yi.
A wancan zuwan wanda baka san.
Sai na ce to dai lafiya dai ko bata zo da wani abu ba ko? Sai ce sai ka zo. Hankali na sai kasa kwanciya a Sama'u. Wallahi sai da na hau mota na je na samu baba na zauna da shi. Ce baba me ya faru? Ba dai ai maka wata rahin kunya ko wani wulakanci ba ko? Ya ce to sai dai Allah da ya kiyaye, amma dai haƙuri ya gaji komai.
Ya faɗa ma.
Eh, ya ce kafsar kaina babu wadda nake darajawa nake girmamawa sama da yarinyar nan. Na riƙe ta tamkar ƴa ta ciki na, wallahi bana bambanta ta da yayan da na haifa. Ya ce amma wai yanzu yarinyar nan ita za ta zo da ma'aikata ta ce a tafi da ni. Mene wa yarinyar nan? Sakai yadda za ta min kenan.
Shi ya kwashe labari ya gaya ma.
Wallahi ya kwashe labari yake ga mu, nace da shi baba kai haƙuri.
Kai, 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 kai.
Ni na janyo maka. Nace yayin da lokacin da kace in je in yi bincike akan auren nan, na binciko kace in dai har na gamsu da tarbiyyanta ka amince da haka. Nace ni ko ba zan so a ce wani abu ya zo ya taɓa zuciyanka hankali na ya kwanta ba. Ka bani zaɓi akan matar da zan aura. Ce amma dan Allah dan annabi ina neman alfarma kai haƙuri. Yace babu komai, kowane bawa da irin kaddararsa. Ni kai nake tausayawa. Ni kan dai mun zo sun yi ga yadda muka yi, ga yadda muka yi tun daga farkon labari yadda ya gaya mun ɗin nan na faɗa ɗin nan haka suka yi da su. Amma suka tattara suka tafi. To daga nan dai ban ƙara jin ɗure su ba. To Asama'u baiwa Allah nan ta neman ta neman bata same ni ba. Ni kuma baba da ya bani labarin, da ya bani labarin sai na saka ti a wayana, sai na kira wuta cikin barazana.
Duk da wa'innan matan.
Na ce da ita kin ga da abubuwan da ake da cin mutuncin da kike min, ban taɓa ɗaga baki ne miki last warning ba ko na gaya miki wata magana, saboda ina gudun abin da zai je dawo. Amma wannan abun shine na farko shine na ƙarshe.
Akwai last warning kenan.
Kin ga tsakana da iyayenki girmamawa ce. A cikin danginki ba wani mahaluki da zai taɓa buɗar baki ce na gaya mishi wata magana wanda bata dace ba. Babu wanda zai ce na ci zarafinsa. Na ce amma ina hankalinki ko tunaninki? Mahaifi fa ya fi gaban wasa fa. Alfarma ta iyaye fa ba ta da iyaka fa. Na ce ki je ki keta min haddi. Tana riƙe da wayata.
Bata ce komai ba?
Ki keta min haddi. Ki je ki ci zarafin iyayena. Na ce wallahi in kika ƙara kuma sai na sa miki wulaƙanci. Na ce duk na gawa abokanai na. Na ce wallahi aka kuma ganin ki ai miki keta wa haddi a wulaƙanta ki, domin na fahimci cewa ba yar arziki bace ki. Ne mata tatas. Na ce duk mutumin da zai Eh, na ce duk mutumin da zai taɓa iyayena wallahi tallahi za mu sa kafa wando ɗaya shi.
Kai hargagi.
Ke ni fa da fa in aka taɓa ba mahaifina na ji labari baya bari ma labari ya zo guna. Dan duk wanda ya zo ya ce wa mahaifina mutunci, to wallahi zan je in yi sallama da shi. Kana fitowa da matsin kama za gidan. Kana fitowa zan ce da kai magana zan toshe ka wallahi.
Tofa.
Da kai magana sawa zan in kifar da kai.
Wato ta samu ma darajar wannan aure da aka
To ai duk abubuwan da ta yi, da ta yi, dukkan abubuwan da ta yi ban taɓa ji raina ya ɓaci zuciyata ta so su bai da ta taɓa mahaifina.
Na gane.
Ina son mahaifina baby nice. Domin duk abin da na je mishi da shi wallahi zai ce in dai har kana so ni ma ina so.
To ma sauraro sun ce ban tare ka ba.
Na.
Wa duk waɗannan abubuwan da ake kai baka mata laifi ba a cikin laifukan nan da ake ta faɗi.
A cikin laifukan da ne ni laifi na guda ɗaya ne.
To.
Eh, na ta nemi a koma Lagos ba a koma ba, sannan kuma Allah ya jarabce ni da ina da shi bani da shi.
Shine laifin?
Eh, shine laifi na baby nice. Wannan shine laifi na. Ni in ban da wannan ban san wani abu ba. Saboda ni ina ke gani a dan love ne. Eh, ni duk wata hanya da zan bi in faranta mata rai. Kai in ca da ni ta sa waƙa ta ce da ni tashi kai min rawa. Wallahi zan sa riga da wando in In yi rawar.
Kana yin rawa.
In dai za ta In dai za ta faranta mata rai.
Kamar wace rawa kuke yi?
In sa ta nishaɗi.
Kuna yi da?
A bai bana a gidanka kuma Allah na tuba ka ja ƙofa ka sa sakata.
Shine wace rawa kuka fi hawa?
Dai wadda ta kama ni dai an dan sa dan kalangu haka ta ce da ni dan Allah dan girgiza mata wallahi dan girgiza. To me a ciki?
Kuna yi eh.
A'a, to lada fa zan samu.
Gaskiya ne.
To kin gani a madadin ta zo tana kalle kalle tana ganin wasu abin tana kallon su ba gwaran ni da kaina ba, Ga na zahiri ba na baɗili ba.
Ga na zahiri? To, muna jin ka da wannan labari ka gama karanta mata wannan abin.
Yawwa, sai na gama karanta mata.
Ka nuna ɓacin ranka kai
Na nuna ɓacin raina. Ta yi tsaki sai ta kashe waya. Ya ta yi tsaki ta kashe waya. Ba ta ƙara kira na ba, ba ta ƙara nema na ban ƙara neman ta ba sai ta koma can inda ta fito.
Can garin nan.
To ana nan ana nan wata rana sai ta kira ni a waya. Abban wani na ce to ni fa zan zo Kano. Amma dan Allah dan Annabi da abin da ya faru a baya ya huce.
Ta ce.
Ya riga da ya wuce, kuskure ne an riga an yi shi. Kuma in Allah ya so da hakan ba zai ƙara afkuwa ba. So ni na ɗauka ta yana dama a nadama alama fata.
Ashe akwai sauran na
Akwai sauran takwakiya. Ai abin namu ne kin gane yana kamar wani abu ne na wasu irin wasan yara. Sai a zo a hargitse sai a zo kuma a dawo kamar za a june. Kuma har yanzu ba dainawa kai ba. Abin ya ƙi situwa.
To.
To an ta Sama'u sai ta ce da ni za ta zo Kano, amma in ta zo Kano dan Allah mata alƙawari Zan ba ta yaron nan za ta tafi da shi, amma fa ba da zama ya tafi kenan ba. Idan ta tafi da shi, in aka ɗan samu wasu kwanaki za ta damu da shi. Sai na ce maman wane, ta ce na ki gane wani abu guda ɗaya, ni fa ba wai na hana ki wani ba ne. Ba na hana ki shi ba ne. A'a, so nake in ga kin nuna mijin da zaki aura kuma kin aure shi. Wallahi zan danka miki shi. Ba wani abu ba ne ba. Kuma na san in na tashi bukatuwansa zan iya ɗaukar ƴar uwata. Mu je, ko da ban shiga gidanki ba, in tura ta je ta gan shi, a fito min da shi in gan shi in gaisa, ba sai na shiga gidan ba, ina ƙofar gida. In na ga ɗana na kawo abin da zan kawo na bashi, ita ma ta shiga gida ko gaisa, zumunci ya kullu, zan tattaro in dawo, ba na abu ne ba. Wata rana ina kai mishi ziyara, wata ran shi zai kawo. Na ce don haka gaskiya ki janye wannan ƙudurin naki. Ta ce to dai ita za ta zo.
Ta kafe.
Ta kafe akan haka. Wallahi ana nan ku sai Ubangiji subhanahu wataala Allah ya kawo ta.
Ta zo.
Da ta zo, to ni kuma a lokacin nan na ɗauke shi na kai shi, tun da za ta zo sai na ɗauke daga hannun mahaifiyata sai na kai shi can Bici.
To.
Gurin ƙanwar mahaifiyata. Sai na ce da ita mama, ta ce na'am. Na ce ga jikanki.
Ka ce?
Eh, yaron nan zai zauna a nan har mamansa za ta zo har ta yi abin da za ta yi ta koma. Kuma ko da ta matsa a kawo shi, zan zo in ɗauke, na ɗauke shi zan dawo da shi. Ta ce to abin naku dai har yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kenan. Na ce ke dai ki bari kawai ku ci gaba da addu'a. Allah ya kama fita. Sai ku katsam sai Allah ya kawo ta. Muka haɗu da ita a nan wajen gidan Wajen Gwammaja.
Dan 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 dan. To.
Daidai kan kwanan na Malam Aminu Kano.
To.
A daidai nan junction ɗin nan muka haɗu da ita. Na muka hau mota muka tafi can gida. Muna zuwa gida sai na kai ta wani guri na sauke ta. Na sauke ta sai na ce to yanzu zan je in ɗauko miki ɗanki ki gan shi.
Eh. Tunda ta lallaɓe ka.
Eh, ta lallaɓa ni. Da siyasa da waye da kin san shi namiji sauƙin kai ne da shi.
Gaskiya.
In mace ta so ta mai da namiji soko cikin sauƙi za ta mai da shi.
Wato kaga wancan duk ta yi maka cikin hargagi.
Yau amma dai ina ankare da ita.
To.
Kyar nake kallanta a sama'u.
Eh.
Saboda ai Haba wane mutum.
Baka saki jiki ba.
Kar nake kallanta. To cikin ikon Allah na je kin yaron nan. Yace da shi zan zo zan kawo ka gurin mamanka ka ganta ku gaisa. Ina zuwa wallahi a sama'u abin zai baki takaici, zai baki kuma tausayi. Yanda ta ɗauko yaron ta rungume shi ta ɗora shi akan cinya. Billahi azimu kawai sai wasu zafafan hawaye sar suka faɗo kan kuma tun yaron nan.
Daga
Ta yi maza ta saci ido na, ina kallanta. Ta yi maza ta saci ido na, ta yi maza ta goge. Ta yi maza ta ɗauki hijabinta, ta yi maza ta goge na fuskarta.
Na kan kumatun fa na yaron shi ma an goge?
Ta maza ta goge shi, ta fara gogewa. Sai na girgiza kai. Na ce mata fa sun ji gari, jikin ta ƙauraye la'asar. Ni wannan zancen a cikin zuciya nake ayyana, na ce jikin ta ƙauraye la'asar. Allah ya sa wannan imani ne har ga Ubangiji. To nan fa na ga miki lissafi ya canja.
To.
Ya ce ta da ni yanzu ba za ka bani yaron nan tafi da shi ba. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba. Ta ce dama ka kira ni ne akan ba za ka bani shi ba, inda ka san ba za ka bani shi ba me yasa ka samu? Da na ce wallahi ni na ban samu kire ba.
A'a. Daga baya kuma kenan?
Eh, sai take nema ta juyar da al'amarin. Sai na ce da ita kin ga abin da nake so da ke abu guda ɗaya ne. Ki je ki aure. Idan kika je kika aure, na tabbatar da kin yi aure, ne bincike tabbas kin yi aure, wallahi zan baki shi. Ta yi kukan da ta yi kukan da ta share. Ta ce ni da ɗana. Ɗana na ciki na amma ana min get tsakana da shi.
Ta faɗa.
Take faɗa. Ta ce amma ba komai. Na gode. Amma baka yarda da tarbiyya ta baka je ka aure ni a gidanmu. Na san duk gudun da kake kana tsoron kada tarbiyyar yaran da samu matsala, ni ma hauka ce ina ce. Zan lalata tarbiyyar shi. Na ce ni dai ba wannan ba, yanzu dai ku gama ganawa da shi in ɗauke shi mai da shi gurin mariƙe sai ya ce idan Allah dan annabi in bata ta tafi da shi. Idan In na koma can, in na koma gurin ita mariƙiyar tashi sai in mata bayani cewa ta tafi da shi.
Ina?
Na ce to ya zama rahin hankali kenan. Na ce haka kawai ba bayani babu kuma, yanzu ke ko ke ce an miki adalci?
To.
A ce kawai lokaci guda kawai daga zuwa a ga yaro kawai shikenan sai a ce an tafi da shi. Ba wanki, ba gyara kayansa, babu komai, babu sallama, kawai shikenan ɗin gurgun a ce an ɗauke su kutun sai ka ce wata kankana ko gwanda an tafi da shi. Na ce ba zan iya ba gaskiya. Kawai ku gana ni in tafi in abin da kina ce mun lokaci ina da uzurruka da yawa a gaba.
Ka ce mata.
To nan dai ta hawaye ta hawaye. Aka je aka sai mai tsire.
Na masoya.
Eh, aka sai mai tsire aka ɗora shi akan cinya da irin lakasera ɗin ayi biju. Aka kwance wuyan kwalba aka roba aka bashi ya ci, ina cin tsire yana abin nan. Yaro ya ce ya ƙoshi da kansa. Aka kuɗin da ne raguwa na haɗa na tattara a cikin leda, ni ma na je na ƙaro mishi.
Na saba shi aka faɗa ni ta mota. Kin yadda ta je ta zauna ma nan kan ma ta biyo ni ma ta je ta ga inda zan kai shi.
To.
In ka tattara na ɗora yaro aka faɗa. Na shiga mota na je na kai shi, na ce to idan Allah sa zaki jira ni, to in kuma kin ga kina sauri to ki je kawai, ni in na je na kai shi zan dawo zan ta sai in wuce.
Ta ce mata.
Shine dai da na je na kai yaron. Bayan na dawo na da ita ne mata sallama ma ta ki ansawa.
Ba ta bi ka kuma a baya ba?
A'a, ta bi ni dagwai dagwai a baya.
To.
To da bayan mun yi sallama da mutanen gida, muka yi sallama, muka yi ban kwana da su, muka tafi, muka je na tare mana mota, muka shiga mota. To Asama inda aka samu ta tabul za mun zo daidai inda za mu rabu da ita, mun zo mararraba hanya. Ita za ta yi gida, ni kuma zan tafi gurin harkokina. Sai nake mata irin nasiha nan. Ni na ɗauka ta annadama alama fata. Nake cewa to yar uwa, kin ga ni zan tafi. Kuma na san cewa ba mamaki za a iya ɗauka wani lokaci ba mu haɗu ba. To amma dan Allah ni ba na miki ne da cin fuska ko cin zarafi ba, wannan yaro dai ɗanki ne halak malak. Kuma mai raba ɗa da uwa sai Allah, kuma shi ma Allah dan ya alƙawarin mutuwa ne. In ba dan haka ba zai bar mu da iyayenmu har yau mata kunu. To alƙawari kowa sai ya rasa ransa. So dan haka ki yi haƙuri. Dan Eh, ce da ni ita ta rantsi da girman Allah da ya halicce ta.
Ta ce mata.
Da Allah ya sa ta san cewa ba zan bar ta ta zo gidan nan ba. Ai in ta zo ba zan bar ta ta tafi da yaron nan ba. To wallahi da ba za ta zo ba. Kai ita da wannan bakin cikin ma gwara mota ta yi bari da ita hanya.
Ta ce?
Na rantse miki da Allah.
To amma ai me ta fara cewa da ba haƙuri ta baka ba?
Haƙuri ta bani.
Ai ko ta yi maka a wayar da kuka yi ta yi maka magana cewa tana so a kawo yaro.
Na'am.
Ta yi maka magana?
Ba ta yi min magana ba.
Har wani haƙuri ta baka da wanda ai muke tunanin kamar ko sasantawa za a yi.
Eh to ai wannan diya ta ya iska kawai, ita burin da take yanzu kawai a bata yaro.
To.
Kawai ita yanzu idan ta riga rufe.
Ko ta yaya?
Ko ta halin kaga kawai a bata yaro. Ni kuma nace da ita ni ga dalilin da yasa ba zan bata ba. In kuma ta yi alƙawari ta je ta yi aure, in Allah ya so da wallahi zan ɗauka in bata, ɗanta ne. Amma wallahi ta yi wasu kalaman cewa ita ai da wannan bakin cikin ma gwara ma ta mota ta faɗi da ita. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace ke yanzu akwai bakin cikin da zai saki roƙa kanki wannan masifa?
Shine.
Tace ba ruwan kamalan, kawai ka ja gaban ka kai tafiyanka, ka fita daga cikin rayuwata. Babu ne babu kai, zumunci tsakanin da kai ya yanki. Kuma in Allah ya so da in je akan wannan yaron ne ba zan ƙara maka magana ba. Maganganu dai na ga tana nema ta tara min al'umma.
Kai.
Nace to To wannan ba maka wani tattare tsumman rayuwa ta in je gefe.
Daga maslaha ta zama rigima.
In dai ina son girma da arziki. Don an unguwan nan ba hankali suka cika ba, alƙur'an suna iya tumurmusa ni. In Eh to ai wani yazo yanka kuna dan hayaniya da mace, in yazo kawai ita zai Wallahi in yazo kawai ita zai goyi da baya.
A tunanin wani. Gaskiya, kar ka je ma ta sa kuka.
Saboda mu mun fa ɗaukar, ki gane wani abu guda ɗaya. Mu ƙasar mu nan ta Hausa wallahi muna ɗaukar mace da muhimmanci fiye da na baki tunani. Ki shiga ƙasar ƙabilun nan, ai kin sani ne kwana na nawa da dawa. Ba su ɗauki mace kuma ba wallahi. Amma mu muke karrama mata saboda mu mun san irin ɗawainiyar da suke da mu.
Duk da hakan, duk da wasu matan suna ganin cewa kuna ta sa su a cikin kaddara ko gwamnati.
Inna lillahi, ba sa fita suna ganin yadda mata suke shiga ƙalubale. Ba sa fita, suna cikin gwangwani ne. Wasu kuma suna cikin rijiya ko kansu ba sa leƙowa da shi. Allah na ga miki Yo ai an taɓa samun irin wannan.
Saboda duniya ta samu.
Wani ya haɗa mata guda biyu suka yi ta fitina da tashin hankali. Yayi sulhu, yayi sasancin, ya zama alƙalin, ya zama waye, ya zama lauyan, amma da a banza ba sa ganewa.
To.
Kawai ya kinkime su a mota sai ya ce ku shiga mota za mu je ziyara. Suka ga an kwana an wuni ana abu ɗaya. Ashe Lagos suka tafi. Ya je samu wani katafaren bene ne an tara karatan mata, mace za ta hau da kankara a kanta hawa uku ko biyu.
A Lagos.
A Lagos. Mace dantse kamar na ƙato. Tana juya kankara tana muska tana zuba a kwando Eh saboda aiki suka ce ta take.
Saboda aiki.
A wannan oh anti babba kin ga wata, kin ga fa yanda ta ɗauki wannan katan faranta ta narka ya akanta. Na shiga uku. Ni yanzu ka dora min wannan ai ko bacci ba zan iya yi ba. Yo ina ma zaki iya? Sai suka fara musu a tsakaninsu, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza.
An manta faɗa.
An manta faɗa tun kamun a dawo an sulhunta juna an sasanta juna. To shine fa daga nan wannan abin sai ya ishe su izina.
Sai wannan addu'a.
Daga wannan abin iya wannan wa'azin da ya musu yaƙin kimi suka ce to ina kuma za mu ce ai iya abin da na kawo ku kenan nuna muku. Kuna ci, kuna sha, kun samu kwanciyar hankali, gida mai kyau, komai mai kyau. Yace ku dubo yadda suke wannan rayuwar. Ta gama rayuwar kuma ta je ta ɗauki kuɗin ta ba namiji. Ita ce makaranta, ita ce haya in haya suke yi, ita ce dukkanin wasu ɗawainiya na rayuwarsu. Mijin kuma yana can gida ya ɗaga kwalbar giya yana sha ko yana caca. Aikin kenan. Yace amma ku komai kuna cikin gida za a yi muku, amma ba ku kallon rahama Ubangiji. Wannan abin bai ishe ku izina ba. To wallahi daga nan da Allah ya sa suna da rabo sai suka sulhunta junansu, suka dawo da aminci a tsakaninsu, suka riƙe yaransu. Yace dai shi dai daga wannan makarantar da ya kai su suka gani wannan jami'ar, to daga nan Ubangiji Allah sai ta musu rayuwa. To da Allah zai sa su rinka kallon irin waɗancan mutanen namu.
Kaga kin gane ko na kudancin nan. To da in Allah so za su ɗan rinka ragewa.
To.
Ko ba haka ba, mu dai ba za mu ce babu karatu ba. Mu muna da karatu fiye da na baki tunani. Allah yana ilmantar da mu, yaran mu suna makaranta fiye da na baki tunani. Sai rasa ina karatun mu yake tafiya an ta sama'u.
To yanzu bayan ta yi wannan ikirarin.
Na'am.
Menene ya dora?
To bayan ta yi wannan ikirarin ta kaɗa kai ta ja ta wuce an ta sama'u. Da ta ja ta wuce ba mu ƙara waya da ita ba sai da aka kusan kwashe shekara 2.
A haka?
Eh.
To.
Asama'u sai na yi kamar zan kira ta sai in ji tsoro kar ta zo ta yaɓa min magana za ta hana ni bacci. Sai in ja in haɗe in basar. Ana nan ana nan sai gab da za mu fara fira nan da ke. To sai ta turo da saƙo ga 'yar uwarta, ita 'yar uwarta kuma duk wannan abin da kike ji muna gaisa fa da danginta. Za su kira ni zumunci sosai.
Ana buga shi.
Haba alhamdulillah. Ni wallahi tsakana da su sai san barka. Allah ya saka musu da alkhairi. Dan ba zan mance ma kishiyar mahaifiyarta ta ce da ni in zo za su ƙara bani wata, nace ku ƙyale ni haka.
Kishiyar mahaifiyarta?
Eh wallahi ta ce da ni wallahi in zo Allah Eh wallahi nake tsoron kar a zo a samu abin nan dai Allah ya kiyaye dai.
Za a ƙara ka?
Wallahi nace ku ƙyale ni kawai a hakan dai. Mata ya sa. Da an yi wancan dai ba abin nan ba to kawai dai a yi haƙuri. Tai tai nace a'a mama ki haƙuri kawai a bar magana nan mu ci gaba dai da zumunci.
To. Kafin zumunci.
Na'am.
Kaga lokaci shi ma zai mana.
Lokaci ne mana yankan ƙauna an ta.
To ai sai dai mu dora a shiri daga gare ku abokan da aiki.